Har yau har gobe ka gayan waye sa'an Autan Sikido? Duk ta yanka, duk dambanka, Auta ko yau ya duro gidan dambe zai baka dambe. Autan Sikido, ka gayan waye a cikin ɓangaren? Ai har yanzu kuda akwai mayaƙa. Daga kan Autan Sikido ma shekararsa nawa? Akwai wanda ga su nan tun kafin ma a haife su yake doka damban. Ga an haife sun girma, su ma yanzu suna damban. Shi kuma har yau har gobe bai daina ba.
Gaskiya ne, na ga Autan Sakiro har gobe yana iya faɗa Ali Kanan Bello. Duk ta ƙarfin Ali Kanan Bello da damben Ali Kanan Bello, na ga shi na faɗa shi, saboda shi kusan za a iya cewa yayi nahi lokaci, yayi na ƙanne ne, ya koma yayi na ɗiya ne, tunda har gobe yana iyawa da yaro, yana bige yaro.
Autan Sikido, duk wanda ga yake dambe da Autan Sikido, to da jikan shi yake dambe. Duk wani ɗan dambe da yake dambe a yanzu dai, in dai yana dambe da Autan Sikido, to jikan jikan shi ne. Ka gayan a cikin Guramaɗa ko Jamus wanne tsohon ɗan damben ne har yanzu yake cin lokacin? Har yau har gobe wane ne?
Autan Sakido yana ƙoƙari. A yanzu Sani, wannan hirar tamu duniya take kallon ta, kaga wani zai ga hirar nan, zai iya ganin huskar da ya sani, kuma zai ga kusan tsawon lokaci kila ko an ɗan daina ganin ka dai da sauransu. Inda duba da za a iya cewa eh, da kana ɗan buga wasa so, amma yanzu Allah ya ikonsa ka samu ci gaba, yanzu ka daina buga wasa. Shin yanzu ka riga ka tuba ne a wasa, ko kuma dai har gobe idan dai ta zo za a yi?
Gaskiya hi dambe, ka san in dai kana shiga gidan dambe, in dai za a ɗauko wannan gangar taka, in dai za ka dinga shiga, to zuciya ma ta sa ko ka daina shiga tuba.
Ko an tuba sai an tara tuba kenan.
Alƙawari ne.
Yanzu
Kuma duk wanda ka ji ya ce ma zai daina, in dai bai ba da jikan na damben nan tashi ba, to za ka ga yana shiga gidan dambe. Har gobe akwai wa'anda in suka ga irin abokanan gaban nan tsofaffi wanda tale-tale an daɗe ba haɗu ba, sai an tuɓe. Yanzu akwai kudawanmu wanda da yawa ai sun daina damben, amma in dai horo zai tuɓe a gidan dambe sai sun tuɓe.
To misali yanzu mu yi magana a kanka. To yanzu kai jaka taka ta dambe, shin ka yi kyauta da ita ko kuma a'a tana na aji har gobe?
Eh, kayana suna nan a ajiye a hannuna.
To kenan dai baka dai tuba ba, har gobe dai an ka dawo da wasa dai kai a shirye kake dai da ka zo ka buga wasa kenan.
Eh, yanzu ni wasa na ya taraya mun zan yi.
Ok, in ka ga dama za ka yi.
Eh.
Ai dama abin da yake tambayan mu, shin ka san in mutum ya riga ce ya tuba, idan dai mutum shi musulmi ne dai aka ce wannan musulmi ne ya ce ya riga tuba ga al'amari, to fa bai so kuma bai son ma ya ga abin da zai sa ya koma yin wannan abu. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wani kuma zai ce a'a ya bari, amma a lokacin da ya mai daɗi kuma zai iya dawowa.
Akwai masu cewa sun bari, wa'ansu tsoro ne. Shi dambe in dai kana buga, kana duka, ana dukan ka, dole sai ka faɗi.
Mu koma ɓangaren ganga da kai. Akwai makaɗan dambe kala-kala, iri-iri a nan Najeriya. A lokacin da kake dambe, wani makaɗi ne wanda za ka shigo gidan dambe, ko da baka yi niyyar dambe ba, idan kiɗa ma sai ka ce riga ka kai dambe?
Gaskiya kaga aka ce su Baba Ɗan Moyo.
Baba Ɗan Moyi.
Eh.
Da wa kuma?
Su Mai Turare, su Shafa'a.
A Shafa.
Eh, su Alhaji Buda, su Rabi'u.
Na'am.
Eh, su wannan marigayi Amadu. Duk damben ka in dai wa'annan su Mai Nazari.
Amadu Rikici.
Eh, in dai sun ma ganga, ƙarya ne, dole ma sai ka tuɓe. Eh, in ma ba ka tuɓe ba, in dai ka je su gidan dambe ma ba ka shiga ba. Eh, ita ka san ganga da kake ganinta tana zuga mutum. Shegiya abu ce. In aka so ka faɗi da gangan nan ma za a yi ka faɗi.
A yanzu shi wannan me yake suna, kamar a gidajen dambe da kake yin dambe, ka sha zuwa gidajen dambe. Yanzu a cikin gidajen dambe da kake zuwa gidajen dambe, wani gidan dambe ne ka yi jin daɗin zuwa ka buga wasa?
Wanne gidan dambe ne fi ji daɗin?
Eh, yin wasa, in ka je wannan gidan damben kawai za ka ji normal ya fi ma kowane gida.
Gaskiya ba garin nan. Saboda Ƙaura da Sani tsohon soja, Allah ji kansu da rai. Saboda sun mun taimakon da in ba wani ɗan uwana babba zai mun ba.
Saboda duk mutumin da akan sana'a ka zai kai ka gun malamai a taimaka ma da addu'a, mai son ka ne.
Masoyi ne.
Ko da ba ɓangaren ku ɗaya ba, su Magajin Baba, irin su Ƙaura, su wannan Ɗan Asabe, eh, duk wannan su Ɗan Baba Dawaki.
Wa'annan duk Kudawa ne kenan.
Duk Kudawa ne, sapota ne kuma yawancinsu.
Na'am.
Eh, su Ɗan Baba Dawaki, duk wa'annan mutanen. Ai duk wanda ya ma abu a rayuwa ba ka manta da shi ba, ko ba haka ba ne?
Gaskiya, in dai akwai halacci ba.
To kuma yanzu mu mutanenmu shaye-shaye ne yayi yawa.
An ce shi yake kashe 'yan dambe, shaye-shaye nan.
Gaskiya ne, amma ba abin da yake fara kashe ɗan dambe kamar mace karuwa. Saboda tun kana yaƙi, in dai kana tare da mace, kashe zuciyar mutum take. Eh, kuma da ita ma za a iya haɗa baki a cutar da kai.
Akasarin 'yan dambe da yawa gaskiya 'yan dambe suna ɗan bin wa'annan hanyoyi, so kuma sun san cewa ba dai hanyoyi ne masu kullewa ba, amma akasarin sai ga suna mu'amala dai da sauransu. Mu koma ɓangaren kashe-kashen dambe, tunda an daɗe ana gwagwarmaya, wani irin kisa ne ka taɓa yi wanda yake ka bige mutum har baka tausayi?
Gaskiya a nan garin.
Ko a ina ne?
Kaga ga Sunusi.
Akwai kudu, akwai ko kudu ko Jamus.
Ga kasuwa Sunusi a Gwanna Bacirawa.
Na'am.
Rodi. Ga Tulaki Shaguntu.
Tulan Shakuntu. Tulan Shakuntu ke.
Eh, sai wannan Dogon Ɗan Jamilu.
Dogon Ɗan Jamilu shi ma kasuwar da yake.
Shi da bakinsa ya zo ya same ni ma yana tambaya ta, wai don Allah akwai abin da ya samu? Ya ce a wallahi kawai zuwan dambe ne.
Rauni ya ji ko me yake faruwa ne?
Ai tun lokacin da muka fara dambe da shi ban taɓa zuwa na kama shi ba. Saboda me? A ranar ma suna dambe da Jamilu Shagon Ɗan Digiri.
Na Ɗan Digiri.
Eh, shi kuma ka san Jamilu yana zuwa farauta don ranar Ladi.
Kwarai.
Kawai to dama ina jin haushin damben da yake da Jamilu. Sakamakon me? Ai Jamilu yana sama da shi ga
Yana sama da shi.
In suka ya kama suka kama ya dambe ba sa baya ba su. To kawai ranar da ya tsautsayi ina tsuguna ina gaya ma ya zo kama ni. A Isheri Kara.
A Isheri kenan.
Eh, Alhaji Audu ya haɗa.
Na'am.
Turmin mu biyu in ke gaya ma in sallame. Wallahi Allah har aka zagaya da ni. Na dawo. Ya sunce hannuna wallahi.
Rai ne bai dawo ba.
Eh, nan ma dai kawai jama'a ransu ya ɓaci, da yake ka san akwai Jamus da yawa.
A can Isheri.
A can Isheri.
Na'am.
Da Guramaɗa. To kawai dai damben ma dai nan kawai aka tashi. Kowa yana zage-zage me da me ya ma'aikata
Suna ganin kamar wani abu ne aka yi mai don dai a nakasa shi daban kenan.
Eh, ka san wanda kake gani hannunka in dai ka iya ɗauri, to in ka daki wani ma zai ce guduma ce ko wani abu. Ai ɗauri a nan ake gane bambanci in dai za ka ɗaura hannunka.
Muna a ɓangaren kashe-kashe da ake yi. A kayi kisoshi masu muni a rayuwa. A gidan dambe ko Allah taɓa ba wani sa'ar ka wanda shi ma ya ma kisa wanda yake har gobe idan ka tuna da shi baka jin daɗi ne?
Gaskiya akwai.
Shi yawa.
Bahagon Zamfarawa.
Bahagon Zamfara ɗan farin nan wanda na sani wanda ya dambe a nan Ogere.
Kai ba yaro ba ne.
Ba shi ba ne ba.
Yanzu ma ina jin mota ce a hannu Bahagon Zamfara.
Ok, ya daina dambe kenan.
Akwai yaron mota ne, duk inda suka je sai dai ba tara mai ba.
Yana iya yin dambe duk inda aka tsaya.
Ko da waye ma kuwa. Saboda akwai ranar da yawa Garkuwa wani mugun kisa a nan gareji.
Garkuwan Bahagon 'yan sanda ko garkuwan A nan garin.
Garkuwar Cindo. A nan garin. Gari ya waye ya zo ya kama Bahagon Ɗan Huntuwa. Na zo na ce baya damben ba.
Wallahi Allah ina ga ma.
Hagon ɗan Huntuwa Koliyo kenan?
Ba Koriyo ba, Kande.
Ok.